Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna kuma cikin littafin Sunanun Qallal Amalu Biha, sunnonin da aikata su ya karanta, ko kuma mafi yawan sunnonin da muka jahilce su ba mu san su ba, ko kuma sunnonin da muka ƙauracewa. To cikin ikon Allah yau za mu tashi sunna ta 17, shafi na 26. Kamar yadda dama nan muka tsaya, nan za mu tashi. To cikin ikon Allah za mu ɗora yanzu. Sunna ta 17 na fadl firashi inda naumi, karkaɗe shimfiɗa yayin da za a yi bacci. Mafi yawa mutane sai su taho kawai gaba gaɗi gadan gadan, kawai mutum ya taho yana jin bacci wo kawai ya faɗa kan shimfiɗa. Wannan kuskure ne, annabi ya hana. Mutum in ya fi afka zai afka wa masifa da bala'i in bai wasa ba. Lallai a rinka jin magana annabi. Na fadl firashi, karkaɗewa, a ɗage ta a karkaɗe, ko a ɗauko cunan mayafi a sa a kaɗe a kaɗe a kaɗe, shine ma'ana yayin da za a kwanta bacci. Wannan sunna ne. Ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu kala ya ce, kala annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayan ku ya tattaro shimfiɗarsa zai kwanta. Jama'a nan fa maza da mata. Awa ahadukum, ɗayan ku, mace da namiji, mace ce kika to zaki kwanta, namiji ne ya zo zai kwanta. Ka yadda annabi ya nuna mana ma na gani a wani hadisin, ko kin karkaɗe shimfiɗar, to idan mai gidan ya zo shi ma ya ƙara karkaɗewa. Wani sa'in kin karkaɗe, idan ya kwanta sai ya ji ƙuran nan. A wani hadisin annabi ya ce sharrin shaiɗan ne yake ɗebo ƙasa ya watsa, saboda in ya zo yana caɓula jikinsa ya ji ƙasa sai ya ce ashe wancan kika ce kin karkaɗe, ashe ba ki karkaɗe ba. Tun daga sannan sai ya haifar da gaba, daren nan naku ba zai muku daɗi ba, sai ya hau bala'i, ya hau masifa, alhali kuma kin karkaɗe ɗin. To shine a nan annabi yake jan hankalinmu, duk wa ko matarka ta karkaɗe ta gyara ma shimfiɗa, yayin da ka zo za ka kwanta ka ƙara karkaɗewa. Falyanfudu idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayan ku ya tattaro zuwa shimfiɗarsa zai kwanta, falyanfudu firashahu, ya karkaɗe shimfiɗarsa, bidahilati izarihi, da cunan izarinsa. Mayafin kar kake lulluɓa, mayafi ko riga ko mayafi ko hankici ko wani abu dai, lallai ya sa ya karkaɗe shimfiɗan nan. Fa innahu, saboda shi, la yadri ma khalafahu alaihi, bai san me ya maye ba. Tun safo ta da ka tayi ba ƙara koma kan shimfiɗar ba, ka zo za a kwanta ba za ka kaɗe ba, ka taɓa kwanta zai da yawa an sha zuwa, kana zuwa za ka kwanta kana kaɗe ya ga maciji, kana kaɗewa ga kunama, kana kaɗewa ga wasu ƙwarika wanda watakila da kawo kana watakila allura, duk shaidan zai iya kawo wani ya cutar da kai, duk zai iya yiwa. So nawa an sha kaɗewa kawai sai a ga abin da kana zuwa wuf ka faɗa shi kenan, sai ya zama sanadiyar wani afkuwar masifa da bala'i din. Lallai a rinka jin magana annabi. To in kuma mutum ya kaɗe din, sun mai ƙolo, in ya kwanta sai ya ce bismika rabbi wada'atu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazaha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Jama'a kun ji ga addu'a muhimmiya mala, daga cikin addu'o'in da ake za kwanta bacci kuma muhimmiya mala. Idan ka kwanta din sai ka ce bi ismika rabbi, bismika rabbi, da sunanka ya Ubangiji, wada'tu jambi, na ɗora haƙarƙarina akan shimfiɗan nan, wa bika arfa'uhu, da sunanka da yardarka da ikonka da izininka kuma zan tashi idan Allah ya kaddara mana safiya ta yi ko a daren. In amsakta nafsi, idan daga kwanciyar nan tawa ya Allah ka tafiyar da raina, ka riƙe raina, dan ya tabbata in mun kwanta bacci rayukan mu tafiya suke can sama, can ino al'arshi, can ƙasan al'arshi. Wasu in sun tafi sun tafi kenan, sai a riƙe su, mala'ikan mutuwa sai ya danka shi kenan ya zuba a cikin akwatinsa, ba zai dawo bai ga cewa wani daga bacci bai dawo ba, wani kuma a dawo da shi. Shine annabi ya koya mana addu'a nan, mu rinƙa yi wa Allah kirari, muna cewa Allah idan ka riƙe raina baka sake ta an dawo da ita ba, farhama, Allah kai mata rahama. Wa in arsaltaha, idan ka sake ta ta dawo, fa hafazaha, Allah ka kiyaye min ita rantawa, bima tahfazu bihi ibadaka salihina, da irin kiyaye wanda kake wa bayinka salihai. Kaga shine ga mutum in Allah ya yarda Daga cikin irin kariyar da Allah yake ba wa bayansa salihai ta musamman, yana kare su ga barin yin shirka, yana kare su ga barin yin bid'a, yana kuma kare mu daga masifu, bala'ai, ga sunan daga sharrin yan boko haramun ne, masifu, bala'i. Jama'a, wannan addu'ar dafa yi ce, tunda ka ce Allah ka kare ni da irin kariyar da kake ba bayanka na gari, shikenan in ka farka sai ga duk wani bala'i, duk wani masifa, bala'in nan abin da ya shafi addini ne ko ya shafi ainihin duniya ne, ya shafi lahira ne, duk Allah zai kare mutum. Dan ka ce Allah ka kare ta bima ta hafazu, kariyar ba a faɗa mana kariya kaza ba, ya zamo kariya ce ami gamammiya, gamammiya ce. An gane, kare ka daga dukkan bala'i, kare ka daga dukkan masifa, kare addininka, duk gaba ɗaya ya shiga. Sana ka rinka kulawa na karkaɗe shimfiɗa, an gane, da kuma yin wannan addu'ar. Mafi yawa gaskiya mutane ba su san wannan sunnan ba ko ba sa yi. Sunna ta 18 daga cikin sunnonin da ba a yawan yin su, mafi yawa ba a yin su, a takahulu, sa kwalli. Har matan ma mafi yawa ba sa sa kwalli, sun fi sa gajal, wanda ba gajal aka ce ki sa ba, irin wannan mai ɗaruruwan wanda ake dangwalowa a rinka shafawa, an gane. A'a, kwalli, bari ki ji kwallin da ake so a rinka sawa. Kuma nan maza da mata mala, ba lallai sai maza ba, sai sa kowane iri malam. Da ko wannan kwalli da aka faɗa a rinka sa shi maza da mata, ba sai maza ba, ba sai mata ba. Shine attakahulu, sa kwalli. An ibn Abbas, an karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, anna Rasulullah, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, inna min khair akhalikum, yana daga fiyayyen kwallukanku da za ku yi amfani da shi kusa, al-ismida, kwallin ismidu. Kada ki amfani da wani kwallin ba kwallin ismidu ba, dan wani kwallin yana lalata ido. Kwallin ismidu kuwa ga falalarsa, innahu yajalul basara, shi yana watsake ido, yana ƙara ƙarfin ido, yana washe ido. Kaga ido yayi jawur ɗin nan, lalura ce, ciwo ne. Wa yumbitu sha'ara, yana kuma tsiro da gashin gira, gashin gira na idan. Shi wannan gashin tsirowarsa kariya ce daga idan. An gane, a lura wanda ba su da gashi sosai na girar, za a ga mafi yawan haki, mafi yawan ƙwarika, mafi yawan abubuwa suna afkawa idan. Gashin nan ya fito ya buzur-buzur, shi kansa kariya ne. Kun ji wata hikima ta Allah, daga ƙura da shauransu, wanda da ba dan babu wannan gashin ba, wataƙila da idan mutum ba zai samu kariya ba. To shi kwallin daga cikin irin sinadarinsa, daga irin falalarsa, yana tsiro da gashin ya fito nan da nan ya yawa, wanda idan mutum ma ba shi da gashin idan, to wannan ƙwallon yana yawan sa shi yana fito da gashin idan. Kun ji falalarsa, sabanin ƙwallon da ba ƙwallon ismidu ba. Wanda aka kiyaye sa wani ƙwallon ba ƙwallon ismidu ba. Kun ji falalarsa. Kuma an fi so inda hali kamar mu maza mu rinka sawa da daddare. Annabi yana sa kwalli da daddare ne, a dama yana sawa sau uku, ya haka ya zizara ɗaya, ya ƙara zizarawa biyu, ya ƙara zizarawa uku. A hagu yana zizarawa guda biyu, ya zizara ɗaya, ya zizara ɗaya, kaga wutiri kenan. Wannan ya tabbata annabi yana sa kulli mafi yawa yana sawa da daddare. Yana da kyau idan za a sa a ringa ɗabbaka wannan sunnar. In kuma da ranar ne ma za a sa a sa, amma da daddare dai annabi aka gaya mana yana sa kwalli, kuma ga yadda yake yi, sai a sa a dama uku, a hagu biyu. Yana da kyau a kula da wannan ƙwallon, ana samun sa. Sai dai akwai mai gajeren kwalba ya fi kyau, za ga an sa original, an gane, a ko Saudiya ma riyal 10 ake sai da shi, an gane shi ko ɗayan za ga an ce riyal 1, kaga ba da kuɗinsu da bambanci. Dogon ne, akwai dogo akwai gajera, amma dukkan su dai waɗansu sun ce suna da kyau, amma dai wanda ya fi kyau mai gajeren kwalba, wanda ko a nan in zaka sai mai gajeren kwalba yana ɗan wahalar samu, an gane, akasari an fi ba da sallahunsa a Saudiya a taho da shi. Eh, amma gajeren ma dogon ma yana yi, shi dogon ne gaskiya, tunda aka ce riyal 1, wancan riyal 10, in kika auna za ki ga a kamanni ma ya ɗan fi kyau shi wancan ɗin. Sunna ta 19 daga cikin sunnonin da mafi yawa jama'a ba ma yi, siyamu salasata ayyamin, azumin kwana 3 min kulli shaharin, daga kowane wata. To gashi yau 12 ga watan Jumada Sani, gobe ne 13. An fi son wannan azumin in za a yi shi, a yi shi 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, daga watanni na mai na sama, daga watanni na musulunci. To gashi za a gaya mana mafi yawan jama'a ba sa yi. Siyamu salasati ayyamin, azumin kwana 3 min kulli shahrin, daga kowane wata. Ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu kale ya ce, ausani khalili, masoyina badadina yayi min wasiya Bi salasin, da abu uku, la ad'uhunna, ni ma bazan bar su ba, hatta a mutu, har sai na mutu, in ji Abu Huraira. Bai kamata mumini ya bar su ba kenan. Abu Huraira ya ce wallahi bazan bar su ba. In an ce wasiya, wani umarni na musamman da ake yi shine wasiya. Annabi ya yi wannan wasiya ga Abu Huraira, ta jage za ga kowa ma, kai, ni, ke, da an muna wannan wasiyar. Yana da kyau mu ma masoyin mu ya mana mu kula da ita. Gata ya ce ta farko, so mi salasata ayyamin, ya min wasiya, ya min gargaɗi, ya min umarni na musamman da rinka yin azumin kwana 3 min kulli shahrin, a kowane wata. Yace kuma ba zan bari ba. To dama ta samu yanzu zaka iya yi gobe, zaki iya yi gobe, zaki iya farawa gobe. Ki kin ga Alhamis, Juma'a, Asabar, in kina azumin Asabar, in ba ki yi sai ki daga shi kenan, ba sai kin yi ba. Na biyu, wa salatil duha, da sallar walaha. Annabi ya mana wasiya ta musamman, ya ce mu lazamce ta, ni ma kuma zan lazamta, in ji Abu Huraira, ba zan batta ba. Wa naumin, da bacci, ala witirin, akan wutiri, ma'ana kada ya kwanta ya bacci sai ya yi qiyamul lailin sa mai haɗe da wutiri. Saboda me? Saboda shi yana yawan karatu ne, yakan ja dare yana bita yana karatu. To idan ya ce zai kwanta ba zai samu dama ya yi ƙarshen dare ba. Sai yasa aka ce sai ya yi ƙiyamun lailinsa sai ya kwanta, mai yawa ba zai farka ba sai asubahi. Amma idan ke baki daga cikin masu jan dare wajen karatu da shauransu, sai ki iya bari sai ƙarshen dare sai ki ƙiyamun lailin ki. Lalle dai saboda muhimmancin ƙiyamun laili da wutiri, annabi ya ce lalle mu lazamce ta mu rinka yi, duk mumini ya lazamce ta ya rinka yi. Hadisi na biyu, an Abdullahi bin Amrin, an karɓo daga Abdullahi dan Amr kale ya ce ukhbira Rasulullahi, an je an bawa annabi labari, anni aqulu, ni ina faɗe ina cewa wallahi la asumanna nahara, ni wallahi zan ta azumce wuni, wala aqumanna laila, zan ta qiyamul laili, ma ishtu, mutukar rayuwata, kullun sai na yi azumi, kullun duk dare sai na yi qiyamul laili, ba fashi. Abin da aka je a ga annabi kenan. Fa qultu lahu, sai annabi ya kirawo ni ya ce na ji labarin abin da ka ce za ka lazamta. Sai na ce eh, kada qultuhu ya rasulullahi, na faɗa gaskiya ne, bi abi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya annabin Allah, na faɗa. Ƙala, sai annabi ya ce fa innaka la tastadi wa zalika, ba za ka iya ba. Ce kullun azumi, duk dare kiyamul laili, wallahi mutuwa za ka yi da gaggawa, ka lalace, da ka ba daidai ba ne, ba za ka iya ba. Fasum wa faɗir, ka yi azumi wani jikon kuma ka sha wani jikon, haka za ka rinka yi rayuwarka. Wa qum, ka tashi ka yi kiyamun laili a wani ɓangare na dare, wannan ka kwanta ka yi baccinka. Wa sum, ka rinka azumi mina sharin a kowane wata, salasata ayyamin, kwana 3 kawai. Kaga ya lakanta mana, annabi ya lazamta mana azumin me? Azumin an gane ayyamul biyu ake cewa, yayin da kake da sha'awa, kake da karshashi, kada kake da nishadi, kike da nishadin azumi, ki ɗau wannan yanayin, ki ɗau wannan tsarin. Annabi azumin kwana 3 a kowane wata, fa innal hasanata, domin kyakkyawan aiki, bi ashar amsalha, yana ainihin za a baka lada 10. Wa zalika mislu siyamid dari, kuma zai zama kamar kayi shekara kana azumi ne. Ma'ana ƙwaya ɗaya in kika azumi ɗaya sai a baki lada 10, wato na wata na me, na kwana 10. In azumin kwana 3 kin ga ana da ladan azumi a wata guda, to wata gudan nan Allah zai linka shi sai ya zama ladan shekara. A lullunka lullunka sai ya zama mutum kamar yayi azumi, kamar ya shekara yana azumi ne. Can da ya ce kullum zai rinka yin azumi, kaga shekara zai yi azumi. Ya kwana yana kiyamul laili, sai annabi ya saita shi ya ce a ga yadda za ka rinka yi. Qultu, sai na ce da shi udiku afdala min zalika, ina da ikon aikata sama da haka. Qala, sai annabi ya ce a'a, fasumi yawman, to yanzu ya azumin yau, wa faɗir yaumaini, ka sha kwana 2. Duk dai ana saita shi kada ya takura kansa. Yau in ka yi ƙwaya ɗaya, gobe sai kai kwana 2 a jere, kai kwana 2 kana sha, haka ya kamata ka yi. Qultu, sai na ce da annabi ni udiku afdala min zalika, ya annabin Allah zan yi sama da haka. Qala, sai annabi ya ce fasum yawman, to yi azumin yau, wa faɗir yawman, gobe ka sha. Fa zalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan shine azumin da annabi Dauda yake yi. Wa huwa afdalu siyami, shine fiyayyen azumi kawai. Kaga a shekara yayi wata 6 kenan yana azumi. Allah kanta ma wancan da yafi komai sauƙi, kace ya ce shi zai iya sama da haka, yana da nishadi, yana da karshashi mala. To yi azumin kwana 1 ka sha kwana 2, Ya ce shi yana zai iya sama da haka. Ya ce ɗau azumin Annabi Dauda. An gane shi in yi azumi yau gobe sai ya sha, jibi ya azumi gata ya sha, citta ya azumi cittaɗo ya sha, haka yake jerawa yake yi. Kuma Annabi ya gaya mar ya ce babu azumin da ya fi wannan. Domin sai ya ce faƙultu inni udiqu afdala min zalika, ya annabin Allah zan yi sama da haka. Faqala annabi, sai annabi ya ce la afdala min zalika, babu wata ibada ta azumi sama da wannan ta nafila. Ka ɗauta Annabi Dauda dai ka ringa yi. To jama'a nan za mu tsaya dan mun wuturi nace za mu ringa yi guda uku. Idan Allah ya kaddara mana mun samu dama gobe ya ce zai ƙara zuwa, wataƙila sai mu ƙara ɗauka sai mu ƙara turowa insha Allahu. Yanzu dama ta samu, ya kamata ka ga yau 12, kaga ga wanda yake so zai ɗauka ɗin, kaga daman shine mafi yawa muna yi. Gashi nan an fi son a yi shi 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. To alhamdulillah da daddare kenan sai a kulla niyya sai a tashi da shi gobe Alhamis a yi lita, a yi Juma'a. Idan mutum ya tafi akan ba zai azumi ranar Asabar ba sai ki haƙura, ran Asabar ba sai kin yi ba, kuma Allah zai baki ladan me, ladan kin yi ayyamul bidhi, ko kuma sai a yi Lahadi, kaga shikenan an yi uku. In kuma an ga za a yi a Asabar ɗin dangane da waɗanda suke cewa za a iya yi, to shikenan sai a haɗa guda ukun ayi. An gane ni dai ina daga cikin wanda ba na yi ranar Asabar, saboda Annabi ya ce kada ku yi azumin ranar Asabar sai wanda aka farlanta muku. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya muku albarka, Allah ya kwararo muku albarka, Allah ya faranta muku, Allah ya biya muku bukatunku. Na ji daɗi, Allah ya saka muku da alkhairi irin kyautatawar da kuka yi min, ya Ubangiji na Allah madaukakin sarki ya kyautata muku, Allah ya faranta muku. Na ji daɗi, na gode, na gode da yawa. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin aljanna, Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya ƙara ba mu ikon abinda muka ji, Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa da aikatawa. Allah madaukakin sarki ya kwarara mana albarka, ya kwarara mana alkhairi. Na gode da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.